Hangen Dala ba shiga birni ba.
Wannan matsalar an fito da hanyoyin da ake ganin ya dace a yi nazari a kanta domin ganin cewar gwamnatin tarayya ta ɗauki matakin abin da ya dace.
Ba abin da bata ga gwamnatin Makafi maganganu marasa daɗi ba, amma abin takaici, Alhaji, ana yanke hukunci.
Mun ba da wa'adi na wata 6 domin kowane kwamishina ya je ya rubuto mana irin abubuwan da ya san yayi na ci gaban al'umma.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Cikin wani batu mai kama da daba wa ciki wuƙa, mashawarci ga shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai, Bayo Onanuga, ya ce Najeriya ƙasa ce mai cike da masu fama da tsananin talauci da kuma rashin walwala. Yayin wata ganawa da gidan talabijin na Arise, Onanuga ya ce Najeriya ƙasa ce matalauciya wanda kuma talakawan cikin take da matuƙar yawan gaske. Kalaman dai na zaman martani ga ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC, wadda ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta fara biyan naira miliyan 1 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikata. Ko da dai yayin da aka tambaye shi dangane da batun wahalar rayuwa da 'yan Najeriya ke fama da ita, Bayo Onanuga ya tabbatar da cewa cire tallafin man fetur da kuma canjin kuɗaɗen ƙasashen waje shine ummul abaisin tsananin da ake fama da shi, wanda ya ce yanzu haka gwamnatin Asiwaju Bola Tinubu na iya ƙoƙarinta wajen shawo kan wannan matsala. Wala Allah irin yanayin ne ya sanya a jiya Litinin gwamnonin jam'iyyar PDP suka gudanar da wani zama, wanda jim kaɗan bayan kammala shi shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Bauchi Malam Bala Muhammad ya fitar da wata sanarwa wadda a cikin PDP ta ƙalubalance gwamnatin APC tare da zarginta wajen gaza samar da cikakken tsaro da kuma rashin iya jagoranci, wanda shi ne ya haifar da matsin rayuwar da ake ciki. Cikin wannan takarda da PDP ta kuma buƙaci fadar shugaban ƙasa da ta zo ta yi wa 'yan Najeriya cikakken bayani tare da bayyana musu inda aka kwana dangane da ƙoƙarin sama wa ƙasar salama. Malam Yusuf Dingyadi shi ne sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP ta ƙasa, ya yi mana ƙarin haske.
Matsalolin ƙarancin kayan abinci da tsadarsu da matsalar sufuri da tashin goron zabi na kayan masarufi, ga kuma barazana ta sha'anin tsaro a kusan ko'ina a jihohin ƙasar nan. Wannan na daga cikin dalilan da ya sa gwamnonin nan suka yi taro a gidan gwamnati na jihar Oyo da ke masaukin baki Abuja domin tattauna wannan matsala. Wannan matsalar an fito da hanyoyin da ake ganin ya dace a yi nazari a kanta domin ganin cewar gwamnatin tarayya ta ɗauki matakin abu da ya dace. In banda yankin arewa maso yamma, babu yankin da ya fito fili ya nuna ƙarara cewar wannan turar ta kai bango, inda har kaga cewar mutane sun bayyana irin ƙarancin kayan abinci da kuma yadda ake ƙara farashi, musamman kayan abincin da ke zuwa daga birnin Lagos ko Port Harcourt zuwa arewa. Waɗannan kayan abincin sun haura, kusan ko za ka ga farashi na hawa fiye da yadda ka so a kasuwa. Wannan ne yasa mai girma gwamnan jihar Bauchi, Alhaji Bala Muhammad, tare da jagorancin sauran gwamnonin jihohin PDP suka zauna suka yi wannan nazari domin ganin cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ita kanta gwamnatin tarayya ta duba wannan lamari. Akwai kuma maganar ƙara matakan tsaro da kuma yaƙi da ayyukan ta'addanci musamman a halin yanzu. Wannan ne dalilin da yasa su gwamnonin nan na jam'iyyar PDP suka ɗauki wannan mataki akan matakin abin da ake ganin yanayi da kuma halin da ƙasa.
Alhaji Yusuf Dingyadi kenan, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP ƙasa. Hatta a nan Kano ma dai gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf, bayan gudanar da wani zama da 'yan kasuwa haɗi da masu ruwa da tsaki domin sauƙaƙa wa al'umma. A wannan rana ma dai yayin zaman majalisar zartarwa an sake jiyo gwamnan na cewa sun rubuta wata doguwar wasiƙa ga shugaban ƙasa domin neman sauƙaƙa wa talaka halin da ake ciki. Ko da dai gwamnan bai gushe ba sai da ya buƙaci kowane kwamishina da ya tabbata ya gabatar masa da irin ayyukan da ya yi wa al'umma, tunda dai akwai tsarin awon sikeli na watanni 6.
Yanayin da muka shiga a yanzu yanayi ne mai wahala, al'umma suna cikin wahalhalu kala-kala, musamman tashin farashin dala wanda ya damu kowa, ya addabi al'umma. Wannan tashin farashi ya jawo mana Kayan masarufi da dukkan ma kayayyaki waɗanda al'umma ke amfani da su a yau da kullum. Muna so mai kira cewa al'umma, musamman malamanmu, su fito a fara addu'o'i ko a ci gaba da addu'o'i ga Allah Subhanahu wataala da ya ɗauke mana, ya yaye mana wannan bala'i na yunwa na kunci da al'umma suke ciki. A wajen mutuni mun yi ƙoƙari mu ɗau wasu matakai wanda ya suka kamata domin rage wa al'umma waɗannan wahalhalu na talauci da yunwa da ake fama. Mun rubuta wasiƙa babba ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Muna roƙon gwamnatin tarayya ta shigo wannan al'amari domin da samar da kayan abinci da sauran abubuwa wanda za su taimaki al'ummar jihar Kano. Mun sake yin shawara na cewa dole ne mu ci gaba da samar da kayayyakin masarufi da za su taimaki al'umma. A wannan gaba nake sanar da al'umma cewa mun sa babban kwamiti ƙarƙashin sakataren gwamnatin jiha da kuma sakatare wanda zai lura da wannan kwamiti, wanda shine kwamishinan noma, wanda in Allah ya da wannan kwamiti zai fito mana da tsari mai kyau ta yadda za a samu a siyo kayan abinci a ci gaba da raba su ga al'umma, musamman ma ga azumin watan Ramadan ya zo. Ina so na yi amfani da wannan dama na ƙara tunasar da kwamishinoni cewa lokacin da aka rantsar da ku, kun yi alƙawarruka kala-kala. Cikin alƙawarruka da kuka yi, za ku yi aiki tsakaninku da Allah. A wannan lokaci mun ba da wa'adi na wata 6 domin kowane kwamishina ya je ya rubuto mana irin abubuwan da ya san yayi na ci gaban al'umma. Kuma mun yi tsari na wani jadawali wanda muka ce za mu bayar domin ajiye a ciki. Yau wata 8 kenan, mun ƙara watanni 2 kenan a kai. Saboda haka muna kira ga sakataren gwamnati ya raba wannan takardu ga kwamishinoni domin a cike su a kawo mana, ta yadda za mu cika alkawarin da muka yi na cewa wata shida shida za mu dinga duba ayyukan da.
Excellency Injiniya Abba Kabiru Yusuf kenan, gwamnan jihar Kano. Wala Allah kuma wannan ce ta garzayo da babban mataimaki na musamman kan harkokin yada labarai ga gwamnan, wato Honorable Babban Alhaji Sagagi, wanda ke cewa gwamnan ya yi namijin ƙoƙari.
Muna gode wa Allah, jama'ar jihar Kano suna jin daɗi da irin abin da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yake kulawa da talakawa. Wannan tsadar abinci, komai tsada tsada tsada, abin da ka je ka siya yau a kasuwa 1,000, gobe kana koma ya koma 2,000. Mai girma gwamna ya tara 'yan kasuwa, ya jaddada musu cewa a yi wa al'umma afuwa, a yi wa al'umma sauƙi. Duk wanda ya ce ba zai ba, to zai sa kafar wando ɗaya da mai girma gwamna. Mai girma gwamna, aiki na da aka bani, schedule ɗina da aka bani, a cikin schedule guda 10, a ciki guda ɗaya ya bani dama na shiga wajen masu shayi, wajen masu sai da abinci, wajen masu sai da kosai, majalisa, ko ina a jihar Kano, na ji koken al'umma, alheri suke faɗa ga gwamnati ko akasin haka. To na je na jiyo, na yi aiki na, jama'a suna yaba maka, jama'a suna gode maka, jama'a suna tabbatar maka daga cewa ka tsaya akan wannan tsayin daka na taimakon talakan jihar Kano, su kuma za su ci gaba da yi maka addu'a, Allah ya ci gaba da idda nufi. Shi sa muka ce da al'ummar jihar Kano da al'ummar ƙasa su yi addu'a, su gode wa Ubangiji, su kuma gaya Ubangiji halin da ake ciki, Ubangiji zai sassauta. Amma ina so in tabbatar maka da cewa jihar Kano, gwamnan ya jajirce, dole sai an sako da kaya. Wasu sun je sun ɓoye kaya, azumi ya zo, amma su ake tsawwalawa al'umma. Muhuyi anti corruption ya fara aikinsa, kuma mun fara rufe gurare gurare. Da haka dole ne, ko mutum yana so ko baya so, dole ne a taimaki talakan jihar Kano ya ji daɗi da yardar Ubangiji.
Honorable Babban Alhaji Sagagi kenan, babban mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai ga gwamnan Kano. Sai dai kuma duk da wannan yabo a wurin mabiya jam'iyyar PDP irin su matashin dattijo Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulu na cewa an daɗe ana ruwa amma ƙasa na tsotsewa dangane da batun ayyukan ci gaba daga gwamnatin APC da ma ita kanta jam'iyyar NNPP.
Wannan wantan gaririyar da gwamnatocin nan guda biyu da suka kauce suka sa mutane a cikin ha'ula ha'ula, musamman ilimi. Misali, ɗauki gwamnatin Likimoniya wadda ta ce ilimi dole a jihar Kano, har suka gama ilimin nan bai zama dole ba, domin ta bugi ƙirji ta yi wa Allah alfahari. Allah kuma ba a yi mana dole. Ilimin ma lalacewa yayi sakamakon.
Sakamakon wannan furici da ta yi, wannan da ta zo ta yaɗa propaganda a duk duniya, ta ce gwamnatin makafi ta ce ilimi kyauta. Yau gashi ana zangon karatu na biyu, amma bata iya ɗauko abun fana'un ta biyo masu kula da wa'annan makarantun domin su yi maintenance, su ci gaba da harkokin ilimin su. A yadda propaganda da ta cika alƙawari. Saboda haka in banda ciye-ciyen bashi da ake zargin wa'annan masu kula da makarantun ba su basu da komai ba, ya ilahi, yau za a yadda wa'annan gwamnatocin guda biyu sun taimaki ilimi? Ga alƙawari na baiwa local government kuɗaɗen su da gwamnatin makafi ta yi, in ban manta ba a ranar ne ko a Gaya. Saboda haka kaga nan ma muna jira ga ciyar da ciyamomi da kansuloli da 'yan siyasar ma gaba ɗaya. In ban da lalacewar siyasa ta zamani, yau a ce ciyamomin da suka sauka guda uku daga ciki wai sun bar jam'iyyar su sun faɗo ta gwamnati saboda lalacewa. Alaji, yau sun tafi NNPP, nan gaba a dawo da su APC kenan. A nan gaba idan aka dawo da su, duk girman ka APC, wa'annan wa'anda suka bari kamar na Dawakin Tofa, kamar Garin Malam, kamar na Nasara, su ne dai jagororin da za su jagorance a jam'iyyar gwamnati. Saboda haka ina mutanen da aka to da su suka sha wahala tsawon shekara 8, 'yan gwamnatin makafin wanda za a taimaka? Kaga wannan siyasa ce ta lalacewa ta zamani. Ko da yake ba mu yi mamaki ba, akwai mata wace ce wace ce sayyidi, a daren da za a yanke hukunci a cikin satin ba abin da bata ga gwamnatin makafi maganganu marasa daɗi ba, amma abin takaici Alhaji, ana yanke hukunci ta ibi takalman ta carab ta koma ta ce wai ai ita ma ƴar Kwankwasiya ce. Saboda haka ba za ka zama jarumi ba sai dai ka bar NNPP ka dawo PDP, ko ka bar APC ka dawo PDP, domin mai zaman defo da kai da yadda Allah mu kafa gwamnati da kai 2027. Na yi imani, ta yi imani, duk farin jininka a jam'iyya, in ka faɗa jam'iyyar APC 2027 ba wani dalili da zai sa ku samu gwamnati domin sassaɓa al'umma da gwamnatin jam'iyyar APC.
Matashin dattijan jam'iyyar PDP Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo kenan. To amma kalaman Auwalu direban kurkura Garabawa Rano cewa yake ayyukan da gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ke yi ya zama wajibi a yi masa godiya.
Godewa mai girma gwamna bisa ayyukan alkhairi da yake yi mana a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Tun bayan samun nasarar da muka yi a kotun koli, Injiniya Abba Kabir Yusuf yake mana abubuwa na alkhairi, bai gajiya ba. Allah ya saka mara da alkhairi. Ka duba kwana-kwanan nan yadda tsadar rayuwa ta yi yawa, kayan abinci ya yi tsada, talakawa suna shan wuya, yake ta faɗi tashi don ya ga ya samo wa da al'ummar jihar Kano sauƙi. Allah ya saka masa da alkhairi. In koma karamar hukumar mu ta Rano, in gode wa jagororinmu da suke karamar hukumar Rano gaba ɗayansu, Allah ya saka musu da alkhairi, irin su Alhaji Ɗan Kaka, Alhaji Wada, Allah ya saka musu da alkhairi. Na waiwaya wakilanmu na karamar hukumar mu ta Rano, musamman Honorable Kabira Lasarrum da yake wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, yake shiga lungu da sako, yake musu ayyuka, yake titina don samun sauƙin fito da amfanin gona. Allah ya saka mata da alkhairi. Ga takwaransa Honorable Malamin Rano, ya shigar da wata ƙudurin hanya da ta tashi tun daga Ririn ta shiga Kazaurawa, ta saɓe har saya hanyar munin ta yawa, ta lalace kara da shekaru ba a samu damar yin ta ba, yanzu yake ƙoƙari a yi ta. Allah ya saka mata da alkhairi. Bayan haka kuma in gode wa shugabancin jam'iyya na ƙaramar hukumar Rano, option A da option B, Allah ya saka musu da alkhairi, musamman shugaban jam'iyyar NNPP Honorable Nazir Yawo, yadda yake ƙoƙari, mutum ne mai ilimi gogagge, ya yi abubuwa da gashi nan kala daban-daban. Shi Honorable Nazir Yawo gogagge ne, Allah ya saka masa da alkhairi. Shine yanzu ma a matsayin shugaban jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Rano. Saboda haka na zo in gode masa, Allah ya saka masa da alkhairi.
Auwalu direban kurkura Garabawa kenan daga yankin ƙaramar hukumar Rano. Gabanin mu baro yankin na Kano ta Kudu, Najashi M Sale Karwai ya shigo da ya ba wa ƙaramar ministar Abuja Dr. Mariya Mahmud Bunkure dangane da wani zama da ta gudanar da ahalin jam'iyyar APC.
To alhamdulillahi, a yau muna godiya ƙwarai da gaske a bisa karamta da mai girma minista Dr. Mariya Mahmud Bunkure ta mana, wanda mu 'yan jam'iyyar APC masu zuwa rediyo muna gwagwarmaya. Yau matan nan ta zauna da mu da masu harkar social media ta waya, yau ta gana da mu, ta haƙuƙurtar da mu, kuma ta ce insha Allahu za ta dinga zama irin wannan ɗaya bayan ɗaya, wanda wannan ya nuna mana cewa Dr. Mariya Mahmud Bunkure a daidai take da ta taimaki kowa da kowa ɗan jam'iyya, domin ita ce gwamnan mu, ita ce shugaban ƙasar mu, ita ce komai da komai namu na jam'iyyar APC. Kuma in Allah ya da muna nan 100 bisa 100, 1000 bisa 1000.
Wayansu suna cewa tun da aka tura ta minista ba abin da ta kawo jihar.
A'a, ai ci gaban da ta kawo jihar Kano, ɗan jarida, lokaci ba zai ban dama in gama kawo maka su ba, domin a kwanan nan ma ta taimaki mutane daban-daban, 'yan jam'iyya duka mazaɓun nan, portfolio, local government, local government nan, babu inda Mariya bata je ta tattaɓa mutane ba. Hasali muna kiranta mama mai gona ƙofa, kuma Mariya firamare ta yi a siyasa, yau gashi Allah ya maida ita mai matsayin digiri ta uku, ba don komai ba saboda gudunmawar da take baiwa al'umma.
Anya kuwa mutane fa suna ta maganganun cewar bata zo ta aikata komai ba a yankin su ma, ballantana jihar Kano.
To gashi yanzu ta kawo tarihin da babu wani ɗan siyasa da ya taɓa kawowa a faɗin jihar Kano. Ta zo ta zauna da magoya bayan ta, masoya, ta haƙuƙurtar da su akan halin da ake ciki. Kuma tun da nake siyasa ina tabbatar maka ba a taɓa yin irin wannan ba, wanda yau matan nan ta tara manyan 'yan siyasa, manyan 'yan rediyo, kowa da kowa, tsohon shugaban karamar hukumar mu mai barin gado wanda ya bari a jiya, duk ta tara mutane, ta zauna da kowa. Kuma ni a wannan madadi na zo nake wa kowa da kowa ban gajiya da fatan kowa ya je gida lafiya, inda suka zo lafiya da ita na matar shugaban kasa, Allah ubangiji mai da su lafiya. Kuma muna gode wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin muna tare da kai 100 bisa 100, 1000 bisa 1000, a bisa karrama yarmu da kai, uwarmu, mamanmu Dr. Mariya. Kuma haka take tare da matar shugaban kasa kafa da kafa, kamar inda shugaban kasa yake tare da Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
A ce iya aikin ta kenan ta zo ta gana da 'yan rediyo?
Ai ba gana da 'yan rediyo ba, ana maka magana manya. Dan rediyo ai dole a gana da shi, domin kashin baya ne na siyasa. Mu fa mu muke ɗaukar ɗanyen kara muke dukan kanmu, kuma yau in an ganka ai ba laifi bane a siyasa.
Najashi M Sale Karwai kenan daga APC ƙaramar hukumar Bunkure. A ƙaramar hukumar Kibiya kuwa, matashi Umar Dagi ne ya shigo da kira ga gwamnan Kano wajen kafa wani kwamiti domin dawo da tsohon shugaban ƙaramar hukumar, Ambasada Alkasim Abdullahi Shike, zuwa tsakar gidan jam'iyyar NNPP.
To, na zuwan taya mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kibiya mai barin gado, dattijan arziki, Ambasada Alkasim Abdullahi Shike, murnar taya gama shugabancin ƙaramar hukumar Kibiya lafiya. Dan alhaƙiƙanin gaskiya, ja'in gaba ne na 'yan siyasa, ya kamata a ce sun zo sun taya mutum murna, ba wai lokacin da ya ci zaɓe ba.
Amma ba jam'iyyar ku ɗaya ba.
Duk da ba jam'iyyar mu ɗaya ba, Honorable Alkasim Abdullahi Shike ya yi abin da ƙaramar hukumar Kibiya, ba ɗan jam'iyya ba ko ɗan wace jam'iyya nan, dole ka yi ba Honorable Alkasim Abdullahi Shike. Duba da irin ɗimbin nasarorin da ya samu a ƙaramar hukumar Kibiya, kama daga fannin ilimi, lafiya, ruwan sha, kowanne ɓangare Honorable Alkasim Abdullahi Shike ya taɓa.
Amma wala Allah mai sauraro sai ya mamaki, musamman yan ƙaramar hukumar Kibiya. Anya a jam'iyyar NNPP ku ba ku da waɗanda za ku yaba, sai wataƙila kun tsallaka jam'iyyar APC?
Ai shi mutumin arziki duk inda yake, ba a jam'iyyar NNPP ba ko a wace jam'iyya ne nan, ya ci santa ka yaba masa. Ya kamata mutum ya dinga nuna halacci kamar yadda Honorable Alkasim Abdullahi Shike ya nuna mana halacci a ƙaramar hukumar Kibiya. Honorable Alkasim Abdullahi Shike shine ya ciyar da ilimi a ƙaramar hukumar Kibiya gaba ta fannin ba da littattafai, gina blocks da dai sauran abubuwa. Honorable Alkasim Abdullahi Shike shine ya daƙile illar shaye-shaye da kaso 80 cikin 100 a ƙaramar hukumar Kibiya. Honorable Alkasim Abdullahi Shike a fannin lafiya shine nan ya taɓa masu lalurar ƙwaƙwalwa, ya ɗauko musu likitoci musamman ya kawo su ƙaramar hukumar Kibiya don daƙile wannan farfadiya da dai makamancin haka a ƙaramar hukumar Kibiya. Honorable Alkasim Abdullahi Shike ya ciyar da ƙaramar hukumar Kibiya gaba ta fanni daban-daban. Ni da ma abin da nake so in yi roƙo da mai girma gwamnan jihar Kano akan cewa ya kafa wani kwamiti ƙwarya-ƙwarya, tunda na ga Allah satin da ya gabata akwai ciyawomi kusan ƙwaya huɗu da suka da jam'iyyar tamu ta NNPP. To, muna so mai girma gwamnan jihar Kano ya kafa ɗan kwamiti haka da za a je a jawo mana shugaban ƙaramar hukumar Kibiya, Honorable Alkasim Abdullahi Shike mai barin gado, domin ya dawo cikin wannan jam'iyyar tamu ta NNPP, domin irin su ake buƙata a cikin ta.
Mun gano rawar da zai taka.
Mun gano rawar da zai taka sosai da sosai. Shi yasa muke fatan mai girma gwamnan jihar Kano idan kafa kwamiti wanda zai dawo mana da mai girma tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kibiya cikin wannan jam'iyyar tamu ta NNPP.
To da yake kalaman Umar Dagi na ƙaramar hukumar Kibiya na batu ne kan abin da ya shafi tsaffin shugabannin ƙananan hukumomi, ya sanya za mu ɗauke kalaman tsohon shugaban ƙaramar hukumar Bebeji, Honorable Ali Ibrahim Sarkin Yaƙi, wanda ke godiya jim kaɗan bayan barinsa kujerar shugabancin wannan yanki.
Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah, masha Allah. Na zo miƙa godiyata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu dama kamar yau aka yi ta gwagwarmaya. Allah ya bani shugaban ƙaramar hukumar Bebeji, gashi jiya cikin ikon Allah wa'adina ya ƙare ya cika. Gaskiya na gode wa Allah tunda na yi lafiya, na gama lafiya cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na godewa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, tare da mataimakinsa Comrade Amina Abdulsalam, kwamishinan ƙananan hukumomi, tare da jagoran siyasar Kiru da Bebeji, mai gidana Honorable Dr. Abdulmumin Jibrin Kofa Maliya ikon Allah, tare da shugaban Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Bebeji, jagoran Kwankwasiya Alhaji Jibrin Dan Aku, da dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa wajen tabbatar Allah ya tabbatar da ni a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Bebeji da al'ummar ƙaramar hukumar Bebeji gaba ɗayanta. Nawa kowa godiya ta musamman. Wanda aka yi wa kuskure ya yi haƙuri ya Ya yafe, wanda ya mana kuskure mun yafe masa. Mun gode wa Allah subhanahu wataala da muka ga ƙarshen wannan tenuwa tamu. In ba a manta ba, tenuwan nan ciyamomi guda biyu ta ɗauka duka, Allah ya ji kansa ya gafarta musu. Ni ne na uku kuma na gama ta lafiya. Saboda haka muna Allah godiya. Allah subhanahu wataala ya kawo mana wani abu wanda ya fi wanda muka bari. Ƙarshe, haƙiƙa ina godiya ga dukkanin iyayen ƙasa, musamman limamai na Bebeji da kuma masu girma tun daga kan hakimin Bebeji da dagatai, masu unguwanni da dukkanin al'umma 'yan siyasa da dukkanin al'umma ƙaramar hukumar Bebeji. Babu abin da zan muku sai godiya saboda haɗin kai da aka bamu muka yi tenuwa mu lafiya, muka gama lafiya tare da cin zarafin mu ba, ba mu kuma ci zarafin kowa.
Honorable Ali Ibrahim Sarkin Yaƙi kenan, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Bebeji. A ƙaramar hukumar Kumbotso ma dai, tsohon kansilan Kureken Sani Honorable Gambo Shu'aibu aka jiyo na tasa godiyar ga tsohon shugaban ƙaramar hukumar Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa.
Farko muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wataala da kuma ainihin mai girma jagoran mu Hassan Garban Ƙauye Farawa bisa ainihin zama na arziki da mutunci da daraja da muka yi a tsakanin council ɗinsa gabaki ɗaya ta ƙaramar hukumar Kumbotso, da zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu. An yi zaman mutunci, an yi mulki lafiya, an gama lafiya. Kuma kamar yadda ya kasance a Kumbotso, wannan abu ne babban tarihi da ya kafu har muka yi mulkin mu muka gama tsakanin executive zaɓaɓɓu kenan, naɗaɗɗu da ainihin zaɓaɓɓu. Ba taɓa jin kanmu da zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu ba. Ainihin shi mai girma ciyaman, mun zauna an yi baiwa kowa haƙƙinsa. Idan kai zaɓaɓɓe ne, an baka haƙƙinka; idan naɗaɗɗe ne, an baka haƙƙinka. Kuma bayan haka an haɗu an yi wa al'umma aiki, an bijiro da ayyuka. Ɗaya kaɗan daga cikin ayyukan da muka samu a ƙaramar hukumar Kumbotso a matsayin na zaɓaɓɓen kansilan mazaɓar Kureken Sani, mun zo da ayyuka daban-daban. Kaɗan daga ciki akwai block da muka gina a ainihin garin 'Yan Shana mai hawa biyu, Gandujiya block. An samar da shi, an zo an zuba kujeru. A yanzu ma ɗalibai suna nan suna yin karatu a ciki. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wataala da ainihin su jagororin mai girma ciyama da wannan abu da suka zo aka yi mana ta sanadiyar su mai girma ya je ya karɓo mana wannan aiki, aka zo aka yi mana a mazaɓanmu. To muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wataala. Sannan bayan wannan mun je ainihin garin Kureken Sani, mun gina makaranta block guda biyu islamiyya. Sakamakon mun gama ta, an sa mata ainihin sunan tsohon limamin gari na Kureken Sani, kuma tana nan tana aiki. Ita ma an zuba mata kujeru, an samar da abubuwa, ɗalibai yanzu suna nan suna yin karatu.
Honorable Gambo Shu'aibu kenan, tsohon kansilan mazaɓar Kureken Sani a ƙaramar hukumar Kumbotso. Haka abin yake a yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, inda shi ma matashi Honorable Abdulwahab Ayuba Oyoyo ke tasa godiyar ga dukkanin ahalin jam'iyyar APC bisa farin ɗan gwanda suka yi wajen yi wa tsohon shugaban ƙaramar hukumar bankwana.
Godiya ta musamman ga shugabancin jam'iyyar APC da jagororinmu, tun daga kan ɗan majalisar mu na da, ɗan majalisa mai hawa uku, Honorable Mustapha Bala Dawaki, da shugabancin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ƙarƙashin jagorancin Mustapha Awalu, ɗan sarki jikan sarki, da sakatarensa Tasiu Barisa. Allah isaka wa hakimin Dawakin Kudu da alkhairi, da dakatansa, da dukkanin waɗanda suka yi da ruwa da tsaki a jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, yanda suka rako shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Honorable Nasir Ibrahim Matage. Wasu suna kuka, wasu suna farin ciki, wasu suna dariya, ana murna. Nasir Ibrahim Matage ya shekara 6 lafiya, ya gama lafiya a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Ana murna na ya sauka ya bar kujerar misali.
To shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ba a taɓa yin irin Nasir Ibrahim Matage ba, wanda ya shekara 6 ya zo yana bin mutane, yana ban kwana, yana ban gajiya, ana murna. Jayin ka duba 'yan Kwankwasiya fa yanda suka cika sakatariya suna kukan rasa Nasir Ibrahim Matage.
Ko dai wala Allah suna farin ciki na cewa za a tafi a basu gurin su, tunda dama dai gurin su ne.
To Abba Gida Gida ma ya yaba wa Nasir Ibrahim Matage kuɗi naira miliyan 180. Kowanne shugaban ƙaramar hukuma ya taɓa wannan kuɗin, amma Nasiru Ibrahim Matage saboda amana, saboda aminci, saboda riko da tausayi da tausaya wa ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, bai taɓa naira ɗaya ba a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Kenan ba yayi aikace aikacen ba wataƙila da al'ummar yankin kenan suke da buƙata.
Ka tafi mazaɓar Daba, me yasa Nasiru Matage ya ci zaɓe? Ka tafi mazaɓar Dosa, me yasa Nasiru Matage ya ci zaɓe? Ka tafi mazaɓar Dawaki, me yasa Nasiru Matage ya ci zaɓe? Ya ba da naira miliyan 1 a garin Daginawa, ya ba da 500,000 a garin mazaɓar Dawaki, ya gyara hanyoyi a Daba. Allah isaka wa Nasiru Matage da alkhairi.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan, babban hadimi ga APC ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. To.
To da yake tun gabanin saukar waɗancan shugabanni an naɗa waɗanda za su zama makwafinsu a matsayin wakilan riƙo. Hakan ta sanya Sani Wahada ke cewa an ajiye ƙwarya a gurbinta a yankin ƙaramar hukumar Dala.
Godiya ce ta musamman a madadin shugabanmu, shugaban ƙungiyar NNPP Sport na jihar Kano, Alhaji Abubakar Ilyas Yalwa. Mun zo mu taya dukkanin shugabanni, elders da 'yan majalisarmu na jiha da na tarayya, shugabannin focus na Dala gaba ɗaya, bisa wani gagarumin alhairi da suka yi a ƙaramar hukumar Dala na waɗannan naɗin naɗin makamai na mazaɓu 12 da aka yi, an ɗora iya akan gurbinta. Don haka muna godiya ga dukkanin shugabanni na ƙaramar hukumar Dala, jagororinmu gaba ɗaya, a madadin wannan shugaba namu na ƙungiya, Alhaji Abubakar Ilyas Yalwa. Don haka a madadin dukkan 'yan ƙungiya muna taya su murna, muna fatan alhairi. Su kuma waɗannan mutane da aka naɗa, mune musu fatan alhairi. Ubangiji Allah isa a kama lafiya, kuma Ubangiji Allah isa su gama lafiya. Muna taya su murna gaba ɗaya a madadin dukkanin shugabannin wannan ƙungiya na jihar Kano gaba ɗaya da na ƙaramar hukumar Dala. Sannan kuma abu na biyu, ina kira da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, Abban Kwankwasiya, ya dubi wannan shugaban namu na wannan ƙungiya na jihar Kano, Alhaji Abubakar Ilyas Yalwa, bisa tiritiri da yake yi da 'yan jam'iyya na jihar Kano da na ƙaramar hukumar Dala. Muna roƙon mai girma gwamna da ya tallafa masa ɗauko babbar kujera, dan Allah dan Annabi, dan ya yaye wa da yawa takaici. Wannan kujera, idan mai girma gwamna ya tabbatar da Alhaji Abubakar Ilyas Yalwa, ba ƙaramar hukumar Dala kaɗai aka bawa ba, jihar Kano gaba ɗaya aka bawa a madadin wannan ƙungiya. Don haka muna kira da jagororinmu na Dala da mai girma zababben gwamnan jihar Kano da a taimaka a nemi babbar kujera katafariya a bawa Alhaji Abubakar Ilyasu Yalwa. Muna godiya a madadin ƙungiya.
Sani Wahada Dala kenan, jami'in walwala na ƙungiyar NNPP Support Group a jihar Kano, wanda kuma da shi ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Ibrahim Lafazi, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.